Assalamu alaikum, barkanku da warhaka. So a wannan bidiyo za mu yi magana akan tax law na 2026 wadda muke tsammanin zai yi commencing gobe-goben nan haka. So menene income tax wadda for example ake cece kuce a kan shi? Cewa income tax tax ne da for example ake deducting daga cikin abin da wato ainihin kake samu. Kaddara for example mutum yana samun ₦100,000 a wata, wadda idan aka haɗa daga watan farko zuwa ƙarshen shekara zai zama cewa yana samun 1.2 million haka. To a cikin wannan abin da ka samu ɗin wanda aka ce for example income tax kenan, a cikin wannan abin da ka samu ɗin idan har ya wuce normal people wadda for example suke earning below for example 800,000 kenan, so kai babu tax a kanka, amma duk wadda nashi ya wuce wannan. Amma ba wai wani abu ba, wani abun da misconception na mutane da suke yi guda ɗaya shine, shin tax ɗin nan for example a cikin kowane kuɗi ne da ka tara na wannan shekaran? A'a, akwai ɗan exception za mu ce haka. For example, na farko for example a ce kana kasuwa ne haka, baka yi rajistan kasuwan ba sai kana using na personal account ɗinka. So normally as a small businesses za ka dinga ɗan making na transaction ɗaya biyu haka, sannan kuma asalin riban ka wannan kai ka san wa kanka. To a tax system yadda ake amfani da shi a ko'ina a duniya, mutum ne shi da kanshi zai je ya bayyana cewa ga fa abin da ya samu a cikin wannan watan ko kuma wannan shekaran. For example, bayan ya cire duka expenses nashi haka. Ta yiwuwa for example mutum ya yi transaction na over miliyan 10 for example ko, amma kuma riban shi duka bai wuce watakila a ce ₦200,000 ba haka. To iya wannan 200,000n nan a kansu za a iya ɗaukan tax haka bayan ka cire kowane wahalhalinka. Ƙarshen point ɗin wato ainihin 200,000 ɗin nan, a wannan for example za a yi cire tax ɗinka. So a gwamnatin Najeriya da income tax yanzu da ake cewa ya yi starting ne da kowane person da yake earning above 800,000 haka. So after expenses naka duka, idan har kana earning na 800,000 after all your expenses, then you are a taxable person. Ba wai sai kana aikin gwamnati ko kana miye ne baka shine wato ainihin abin da ma ya damu 'yan Najeriya shine yanzu kowa da kowa gwamnatin nan tana so ta yi taxing nashi. To ko mutum yana abubuwa legal ko da illegal ne, muddin for example flowing na kuɗi yana yawo a cikin account ɗinka, you have to explain. To yana nufin cewa fa wannan kenan abin ba shi da limit. For example, ko ma wani kalan business kake, either good ne ko bad ne, you have to pay taxes haka. Normally a wayansu ƙasashen iya business ɗin da ake regulating nasu ne for example ake paying na tax a kansu. To amma wannan gwamnatin namu for example ba ta da wani tsarin cewa iya wadda aka yi legalizing ɗinsu su kaɗai ne za su biya wannan harajin haka. To sai kuma business tax. Business tax ba wani abu sabo bane, kusan shine da masu widely wadda aka fi sani kenan haka, shine wato ake kiran shi da corporate tax kenan haka. Kowane kamfani for example based on their annual returns nasu, for example abin da suka yi making, suna iya farawa tax ɗin tun daga kusan 15%, 18% har zuwa max ɗin 25% a wadda suke earning na 50 million and above. To wannan wani abin da an riga da an sani ne, mafi yawan kamfanoni already suna nan suna biyan wa'innan taxes ɗin. Shi yasa for example businesses ba su damu da kalan wayannan abubuwan ba. Amma as a country da for example mu muke tunani akwai talauci da yawa, kuma for example wannan 800,000 da ake magana cewa shine asalin ma minimum ɗin, to ita kanta wannan 800,000 ɗin ba ta kai for example ta yi wani rayuwa mai kyau a mutum ba. Yawwa, mu je dai, ba shi bane wannan topic namu, let's go to the next haka. Mutane suna cewa for example ka dinga making na narration a kowane kalan transaction naka. Kalan ka saka gift saboda gift are not taxable da sauransu haka. Wannan a waje na bashi da wani amfani haka. Tunda dai for example filing na tax ɗin kai ne za ka yi da kanka. Duk da akwai wani lokacin da for example idan har su ba su yadda da abin da for example ka rubuta ba kan wannan abubuwan, to za su iya yin ɗan wani bincike a kanka cewa haka. Amma kafin mutum a je a duba account nashi ma abin da ya yi transaction haka, normally da ɗan wahala kaɗan, sai dai idan an kalla abun akwai ɗan wani matsaloli dai haka ɗaya biyu haka, kamar a ce mutum ya yi transaction na miliyan 200, sannan sai zo ce iya profit ɗin da ya samu wataƙila 1 miliyan ne haka, to abin da kalan kai ba zai ɗauka ba.
To shi yasa a wannan tax law ɗin, abin da muke tunani cewa an yi adding shine wai cewa, for example, idan har mutum aka same shi da kalan wa'annan abubuwan haka, to za a iya zuwa a siyar da asset naka a biya wannan tax ɗin. Ko kuma ba tare da ka je ka wani kotu ta je ta tsayar da kai ta maka jury ba. Su ne kansu tax officers ɗin, for example, za su yi creating na wani system nasu kamar na police nasu wadda za su je suna wannan aikin haka. To shine. Sai kuma next shine a withholding tax haka, da shi ma ake so a yi enforcing a kowane kalan abubuwa haka. Income tax, for example, kamar yadda na faɗa muku, shine wannan tax ne da ake generating nashi daga cikin income naka. Business tax kuma from business. To withholding tax kuma shi kuma is a some kind of tax shi kuma da ake deducting nashi a cikin investment ma naka na kanka haka. Kamar yanzu kana amfani da kalan su application kalan na su PiggyVest haka. So maybe you get an wannan ka sama interest, for example, ka yi investing watakila 1 million, kana akan interest rate, for example, na 15% per annum ko wani mai. To a cikin 15% naka na wannan profit ɗin nan, you have to give 10% na wannan abin da ka samu din. To shine wannan withholding tax. To mutum idan har bai lura ba, for example haka, kamar yanzu kalan wayannan abubuwan, sai ka ga dama ya kamata a ce kai reporting. Saboda idan kana reporting na kalan wayannan na interest bayan kuma ka riga da ka biya kalan su withholding tax, wanda yawancin suke investment online za su gane kalan wannan menene haka. Ka biya wannan kuma ka zo ka ƙara reporting wa kanka har yanzu cewa a cikin personal income naka cewa ka biya, to har yanzu shi ma dai cakwakiya, ka biya tax guda biyu kenan haka. So normally dai you don't need to, based on dai tsarin yadda yake haka. To sai kuma, for example, kalan na filing. A ina ake filing na kalan taxes ɗin after you are being described kaman ka nuna cewa kai you are taxable person ko kuma mene? To farko dai abin da mutum zai je shi can first office, tax office kenan, sannan ya je ya karɓa form ɗin da zai ciki haka, sannan kuma sai ya je shi ya biya tax ɗin. Duk da akwai wani option ɗin da, for example ma, ake ɗan iya ɗaga ƙafa mutum, for example, shi kanshi tax ɗin yana iya zama, for example, debt haka. So if you are not ready to pay at that time ɗin haka, za a iya maka ɗan wani pay small small, a hankali a hankali kana biyan wannan tax ɗin har ya ƙare haka. To shine. So idan har mutum yana so ya rajistan wani CAC shi na business nashi due to this tax law dai da sauransu haka, kuma idan har kana so ka sama opportunity, saboda yanzu opportunity duk wani wanda za su zo su, for example, za su dinga tambayan kalan wani ina certificate ɗinka na CAC da su wani annual return naka, a tabbatar da cewa you are a certified person kuma kana biyan taxes a ƙasa, domin, for example, ka samu opportunities kalan na su loan da sauransu haka. So therefore, idan har kana so ka yi rajista na CAC naka, za ka iya mana magana ko kuma ka zo ka center namu El Harun Academy wadda muke nan a gefen First Bank haka. Za ka iya zuwa directly, za mu yi maka rajista kuma as soon as possible. Thank you. Bye.